أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Allah mun gode maka da ka ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje. Mun zauna a wannan waje ne ba don komai ba saboda mu faɗi wasu darajoji da Allah subhanahu wata'ala ya ba mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita ce Sayyidatina Aminatu radiyallahu anha, mahaifiyar Annabi Muhammadu. Domin Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ta ya bata wasu darajoji, ma'ana wanda suka faru a wajen haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya keɓance ta da wannan. To saboda haka mun gode maka Allah subhanahu wataala ka ba mu iko muka zauna a wannan waje ba don komai saboda mu yi bayani mu faɗi ma'ana menene Allah ya zaɓe ta ya bata, menene abubuwan da suka faru tun fitowar alfijir, kafin fitowar alfijir zuwa haihuwar Annabi Muhammadu, wace mu'ujizozi ne wanda suka bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikin Nana Amina, saboda mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba don komai ba saboda Allah subhanahu ta'ala ne ya zaɓa mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaifiya. Allah ta'ala ya zaɓa mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ganin za a haifi Annabi Muhammadu. Shine Allah subhanahu ta'ala ya ce la uqsimu bi hadzal balad. Allah ya ce wallahi na rantsi, la uqsimu, na yi rantsuwa da zati na. Allah ya rantsi, ya yi rantsuwa da wannan gari. In ka ji Allah ya rantsuwa ba da garin Makka zai rantse ba, a'a, la uqsimu, Allah ya rantse da girman zatin sa da wannan gari. Wani gari? Shine garin Makka. To me yasa Allah ya rantse da garin Makka? Makka ne duwatsu ne a ciki, sai abubuwa da suke cikin garin. Me yasa Allah ya rantse da garin? Saboda Allah ya ce nan na zaɓe shi ne gari na, ma'ana garin Allah ne. Saboda garin Allah ne, shi yasa kuma wato Allah ta ce a yi masa ɗaki ma'ana a garin. Saboda Allah subhanahu wataala ya kira bayan sai ce walillahi ala nasi hijjul baiti liman alai. Allah yana kiran bayansa lalle su zai ci wannan ɗaki ga wanda suka samu iko. To shi Allah subhanahu wataala ya zaɓa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garin Makka. Duk wanda Allah ya halitta saboda haka yana da haƙƙi a garin, saboda garin Allah ne. Saboda babu gari irin wannan garin, saboda kuma garin ne za a saukar da Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ya sauka a garuruwa guda biyu, garin da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wafati ya kwanta a garin. To babu garuruwa masu daraja kamar su.
Allah subhanahu wataala ya zaba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garin zafi, ya ce la uqsimu bi hadzal balad. Ba ta zaba masa gari, a wannan garin ne aka yi ɗakin Allah shine Ka'aba. A wannan garin ne Allah ya zaba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaifiya, ita ce Sayyidatina Amina radiyallahu anha. Allah ya zaɓe ta ne ya bata kyautar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zaba masa gari, ya zaba masa mahaifiya sunanta Aminatu. To sannan shine Allah subhanahu wataala ya ce wa hazal baladil amin, wannan gari na Makka wanda na zaba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda za a haife shi, ma'ana aminin amintacce ne garin. Me yasa ya samu aminta? Saboda garin Allah ce garinsa ne, sannan ɗakin Allah a garin yake, sannan kuma Allah sai zaɓi wata baiwarsa wacce tafi kowa a garin, ita ce Sayyida Amina, ya bata wannan babban sirri shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ita ma aka kira ta da Amina. Wa hadha bal, wannan gari aminin amintacce ne, saboda me za a haifi shugaban amintattu waye? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sunansa Aminillahi, amintaccen Allah, sunan manzon Allah ne. Sunan garin Amin, wa hazal balad amin, sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amin. Shi yasa Allah ya ce wa hazal balad. Sunan mahaifiyarsa Aminatu, amintatta a nan duniya, amintatta a lahira. Domin ɗanta annabi Muhammad shine shugaban amintattu gaba ɗaya a cikin halitta Allah a nan duniya. Ɗanta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugaban amintattu gaba ɗaya a lahira. Shi yasa ya ce hazal baladal amin, wannan gani amintacce ne. Sunan manzon Allah amin, sunan mahaifiyarsa Allah ta'ala ya keɓance annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda Allah ya ma wannan. Saboda wannan daraja babban mu'jiza Allah ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam shine wannan guda uku: sunansa, sunan mahaifiyarsa, sannan kuma sunan garin, sannan kuma shine shugaban amintattu a nan duniya, sannan shine shugaban amintattu a lahira. Wannan kadai ya isa daraja a zo duniya a tamanta Aisha annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Allah za a masa gari, saboda haka ya ce amintacce ne, sunansa kuma al-amin amintacce, sunan garin amin amintacce, sunan mahaifiyarta Aminatu amintatta. To ba wani abu da ake ne, wannan kadai ya isa. To sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu ta'ala da ya tashi zaba masa, ma'ana annabin da yake makwantaka da annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi Isa. Annabi Isa ya ce wa mubashiran bi rasul yati min ba'di ismu Ahmad, ina muku bishara akwai wani manzo da zai zo jina shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ina muku sunan shi Ahmad. To saboda haka da yawan nan bayanin, to sai ya zama shi annabi Isa shi ma daga ita babu wata mata da ta ƙara haihuwa wani mutum mai daraja sai annabi Muhammadu. Ta ce uwa annabi Isa Maryam. Sai Allah ce surat Dawud alaihi salam, surat Yunus alaihi salam, surat Yusuf alaihi salam, sai ce surat Maryam alaihi salam. To saboda haka daga Maryam da ta haifa annabi Isa ba ƙara samun wani mutum mai daraja wanda aka haifa ba aka ba shi annabta, don babu wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 600 ko shekara 700. Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan kakanninsa tun da kan annabi Adamu annabawa ne gabaki ɗaya, annabawa ne gabaki ɗaya. Saboda haka daga annabi Adamu aka ba shi ajiyar hasken manzon Allah, ya yi ma ɗan shi wasiya annabi shi sai ya ce ga hasken annabi nan. Saboda haka tun da kan annabi Adamu har zuwa annabi Isa dukkan kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato annabawa ne. Daga bayan annabi Isa ne aka riƙa samun bayan Allah aka fara ba su ajiyar hasken annabi Muhammadu. Me yasa aka yanke annabawa? Saboda ba za a ƙara yin wani annabi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga shi kuma shine khatimun nabiyyin. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rizalikum walakin rasulullahi wa khatimun nabiyyin. Wani ayata nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakan annaba, la nabi ba da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So shi yasa daga nan ne aka yanke kakanninsa aka dinga ba da wasu bayan Allah. To duk waɗannan kakannin gabaki da su ma kowa ma'ana mutane ne wanda suke bayan Allah. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan littafi sunansa Dala'ilin Nubuwa. To wannan Dala'ilin Nubuwa ɗin nan shi ma ya faɗi darajoji Na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda aka haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yadda Sayyidatina Amina irin abubuwan da Allah ya bata wajen haihuwar nan mu'ujizozi, ma'ana Allah ya keɓance ta wasu abubuwa wadda babu wata mata a duniya da taɓa ganin wannan abubuwan da ta gani. Wannan mai dalailin nubuwa.